Ina za mu tashi a abin nan namu? Na'am. Dai babin ɗan ƙarami ne haka. To, karatunmu zai fara daga shafi na 60 da nawa? 62. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu ma ja'a fi man lam yaqna bil halifi billah. Babi da ya zo game da wanda bai gamsu da rantsuwa da Allah ba, wato rantsuwa da Allah bai ishe shi ba, shi yana ga kamar bai ƙarfafa maganarsa ba in ya tsayu kawai kan rantsuwa da Allah, sai haɗa rantsuwan da ko darajar mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko sarkin garinsu, ko in ba haka ba zaki ya kashe shi ko aradu ya kashe shi ko wani abu mai kama da wannan. An fahimta? To irin waɗannan mutane mai matsayinsu? Ma ja'a fi man lam yaqna, bai gamsu ba, bil halifi billah, da rantsuwa da Allah. To mai irin wannan dole ya tuba dai ya dawo. Rantsuwa da wani Allah haramun ne. Duk wanda zai rantse dole ne ya rantse da ko sunan Allah ko zatinsa ko lafazinsa, maganarsa. Kamar yadda muka ce kwanakin ba, kana ya rantsewa da Alkur'ani. Mun san mutanen tsangaya da dama da zaga cewa suna rantsuwa ce Alkur'an, ba laifi, domin Alkur'ani magana ce ta Allah. Da ka ce wallahi, da ka ce na rantse da Allah, da ka ce na rantse da Alkur'ani, duka shari'a ta amince da abin. Amma ba za ka rantse da Ka'aba ba, sai dai ka rantse da ubangijin Ka'aba. Ba za ka rantse da annabi ba, sai dai ka rantse da ubangijin annabi. Ba za ka rantse da wani wanda kake ganin kimarsa ba, sai dai da ubangijin shi wannan da kake ganin kimarsa. Kun fahimta? Yawwa. An Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tahlifu bi abaikum, kada ku rantse da iyayenku maza kenan. Man halafa billahi, ko uwaye da maza da mata duka. Man halafa billahi falyasduk. To ma'ana ku rantse da Allah in za ku rantse, kuma duk wanda zai rantse da Allah ya tabbatar bai rantse da Allah kan ƙarya ba, kan gaskiya, iya gaskiyarsa kenan, abin da yake nufi kenan. Wanda ya rantse alhali ya san ƙarya yake yi, wannan ana kiransa rantsuwar wato nitsar da mutum cikin zunubi. Zunubin tana da yawa sosai, shi yasa ma shari'a ta ki sanya mata kafara, sai dai kawai kai ta tuba. Yawa. Wa man hulifa lahu billahi falyarda. Mutumin da kuma aka rantse masa da Allah to ya gamsu, ya karɓi abin da mai rantsuwar ya ce. Bai kamata kuma ya ci gaba da shakkan gaskiyarsa ba bayan ya rantse masa da Allah. Wa man lam yarda falaysa min Allah. Wanda aka rantse masa da Allah kuma ya ƙi karɓa, to shikenan wannan baya da wani matsayi a wurin Allah, baya da kima idanun shari'a. Rawahu Ibn Majah bi sanadin hasanin. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi, inji mai littafin mu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, da isnadi mai kyau. Albani ma ya inganta wannan isnadi cikin Sahihul Jami. To hadisi ɗaya ne tak a cikin babin. Mai littafin mu ya ce fihi masail, akwai fa'idoji ko matsaloli da muka koya a cikin wannan hadisi. Al'ula, na farko, annayu anil halifi bil aba. Mun koyi cewar shari'a ta haramta rantsewa da iyaye. الثانية، نبي، الأمر للمحلوف له بالله أن يرضى. Mun koyi cewa shari'a ta umurci duk wani wanda aka rantse masa da Allah to ya karɓi gaskiyar wanda ya rantse masa, ya yadda. A thalitha, Matsala ta uku ko fa'ida ta uku, mun koyi wa'idu man lam yarda, alkawarin narko da aka yi wa duk wani wanda ya ce a rantse saboda wani abu kaza da yake son ya tabbatar, aka rantse masa kuma ya ƙi karɓa. To wannan akwai alkawarin narko a kansa, iyazan billah. Ta, ina ga muna iya ƙarawa kaɗan ko? Sai babu ƙauli ma sha Allahu wa shi'ita. Babin da zan yi magana akan faɗar ma sha Allah, wato abin da Allah ya so ne, ko abin da Allah ya so kai kuma ka so. Faɗar haka, ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so ko Allah ya so kuma ka so, Allah ya so ka so, ko abin da Allah ya so ka so. Kama wani abu ya faru, ce ai Allah ne da wane suka so, ya zama to har abin haka. To wannan shi ma ba daidai ba ne. An Ƙutaila, an karɓo daga Ƙutaila, anna yahudiyan, cewa akwai wani Bayahude da ata annabiya sallallahu alaihi wasallam, da ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya ce, innakum tushrikun. Kai dai Bayahude da ƙarfin hali, ya zo ya samu annabi ya ce, ai Muhammad, ku mushrikai ne, kuna shirka. Innakum tushrikun, ya ce ku kuna shirka. Dalili kuwa shine taquluna, kuna cewa ma sha Allahu wa shi'ta a maganganun, ana jin haka kuna faɗa a bakunan, abin da Allah ya so kaso. Wa taquluna, kuma kuna cewa wal ka'aba, ina rantsuwa da Ka'aba, duk muna jin ku kuna faɗin haka, ku mushrikai ne. To ba Yahudan ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce to masu faɗin haka daga cikin ku su daina, gaskiya ne abin da wannan ba Yahude ya faɗa. Annabi sai umurce su cewa iza aradu an yahlifu, a duk lokacin da suka yi nufin su rantse, an yaqulu, su ce wa rabbil ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ba wai ina rantsuwa da Ka'aba ba. Cewa ina rantsuwa da Ka'aba shirka ce, ko da kuwa ƙaramar shirka ce. Cewa ina rantsuwa da kabarin babana shirka ce, ko da kuwa ƙaramar shirka ce. Ko ina rantsuwa da girman sarautar sarkinmu ko rawanin sarkinmu ko wani abu shirka ce, ko da ko ƙaramar shirka ce. Kuma kun san ƙaramar shirka ta fi kowace kaba'ira ma girman zunubi. Yawwa. Wa an yaqulu, kuma maimakon da suke cewa ma sha Allahu wa shi'ita, to su kawo summa littarahi, su riƙa cewa ma sha Allahu thumma shi'ita. An fahimta? Yawwa. Rawahu an-Nasa'i, wannan hadisi Imam an-Nasa'i shi rawaito shi, wa sahahu, kuma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Nasa'i ya inganta shi. Imam al-Albani ma ya inganta shi cikin littafinsa Al-Silsila Sahiha. Walahu aidan an Ibn Abbas anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, ay walin Nisa'i, har yanzu Imam an-Nasa'i ya ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, anna rajulan qala lin-nabi, cewa wani mutum ya ce wa annabi ma sha Allahu wa shi'ta. Ya zo wurin annabi ya ga annabi irin wannan magana, Allah ya so ka so, kuma Allah ya so kai ma ka so. Na jin haka fassarar za ta fi dacewa da Hausa haka. Faƙala, sai annabi ya ce, aja'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni a matsayin kishiya ga Allah? Ba daidai ba ne, kada ka sake faɗin wannan. A'a, ma sha Allahu wahda, ka ce Allah kaɗai, ka ce Allah kaɗai ya so.
To nan Annabi bai ce masa ka ce sannan kuma ni na so ba, tunda abun ya shafe shi, ya takaita shi ma akan wannan. Amma inda zai ce ma sha Allahu summa shi'ta da yayi, saboda hadisin da muka karanta da farko. Kun gane? Mu tsaya haka? To, bari mu tsaya nan. Shi ma wannan hadisi sahihi ne. Na'am.
Wannan magana mutum ya rantse ma da Allah ka yadda.
Na'am.
Mutum ya rantse wa wani da Allah, wajibi ne mutum ya yarda kenan, ko da ƙarya wannan mutumin ya ma, ka san ƙarya ya ma rantse da Allah.
Ah, to ka san ƙarya ya maka. In dai ka riga dama ka san ƙarya kam, ai abin nan ka riga kana da yaƙinin cewa ƙarya ne, ai ba magana kuma ka abin nan. Ba sai ka gaya mishi hujja ba, ka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma kai akan ana magana ne kai baka sani ba. Amma yanzu kana son ka tabbatar da gaskiyar abin, ka neme shi ya rantse, ko baka sani ba shi kuma ya rantse da Allah. To shikenan, baka da dama ka ce za ka ƙaryata shi, sai in ƙaryarsa ta bayyana daga baya. Yawwa.
Ga wata tambaya an aiko.
Na'am.
Ya ce ɗan Najeriya ne yana aiki a ƙasar China, sai ɗan shi Allah ya mishi rasuwa a can, wanda kuma ɗan yana da shaidan zama na ɗan ƙasan China.
Shaidan zama ko takardar ɗan ƙasa?
Takardan ɗan ƙasa na China.
Yana da nationality.
Eh, to sai ya zamo wannan ƙasan sai suka ce ya zo a bashi ɗan ya zo da shi Najeriya a yi jana'iza. Sai suka ce ba za su bashi ba, sai ya biya wani adadin kuɗi wanda a kuɗin Najeriya zai kai miliyan 40, ko kuma Eh, ko kuma a bi ƙa'idan yadda ƙasansu take jana'iza, shine a ƙona shi.
Shi kuma baya da kuɗi. A ƙona shi.
Eh, to shine sai yake tambaya.
A ƙona sa zai zama wajibi kenan ai. Wannan ai ba sai an tsaya ana ta faƙidu shay'i la yu'tihi. Ya je ɗan leburancinsa da abin nan, ina zai samu miliyan 40?
To shine sai ya ce yanzu zai iya bari a ƙona yaron, ba wani damuwa.
Ai ba wani halli dama, ba sai ya yi fatawa. Zai yaƙi da gwamnatin da yake ciki ne? Saboda haka shi tun da abin nan sai su masa sallah irin sallolin sallah da aka sani na janaza. In sun yadda sun ba shi, su sa shi a gaba su masa sallah, sa'an nan su miƙa musu shi su ƙona shi.
A ƙona shi.
Ba don su suna so ba. Na'am.
Eh, shine tambayan. Duk da dai na ga dama kaman tambayan ya ɗan yi yawo a social media. An tattambayi. Akwai malami da na ga an tambaya, shi ma ya ce bai san dai hukunci ba akan wannan.
Haka. To ni dai abin da na faɗan shi ne ya bayyana gare ni. Farko kuɗin ai suna da yawa, yana da wahala a ce ya mallaki wannan kuɗi. Kuma shi ba zai iya faɗa da gwamnatin da yake, gwamnatin China ba, ba zai mayu ba, ko gwamnatin Najeriya ma masu ɗan sassauci da sauransu, balantana wa'incan kana saba doka, kaga shi ma watakila zai iya shiga cikin matsala sosai. To kuma dama ai akwai a shari'a la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi yasa muka ce idan za su amince musu ba shi ɗan, su musulmi, sun da akwai musulmi a can, so a yi sallah masa sallar janaza, a sanya shi a gaban liman, a yi komi da komi. In sun gama sai su miƙa musu shi, tunda su ƙona shi za su yi, ba a binne shi a ƙasa. Wannan ba zai cutar da shi ba insha Allah, yaron ko da balagagge ne, don an ƙona shi, wanda dama a musulunci dai ba a ƙona gawa, to amma sunan tunda su suke da ƙarfi ba abin da za a iya yi. In kuma yana da kuɗi masu yawa sosai, za a samu rara, biloniya ne, don ya fidda kamar miliyan 40 ba wani abu ne, to kaga sai mu ba shi shawara ya ba su kuɗin ya dawo da yaron har Najeriya a masa sutura irin ta musulunci. Na'am.
In sun hana ba da gawa, sun ce ba za su ba da masa sallah ba, za a yi masa salatul ghaib?
In sun hana gawar a masa irin wannan sallah, sai su masa sallah salatul ghaib, yayi duka. Fattaqullaha mastata'tum. Ku tsoraci Allah iya na ƙarfin ku ya kai.
Na'am.
Tambaya na shi ne, kamar a cikin karatun jiya na Hidaya, ana kawo maganar malamai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A matsayin ku na ɗalibin ilimi, wanne ne zai ɗauka ya yi amfani da shi ya zama madogaran shi? Ko duka biyu, ko akwai ƙa'ida kafin nan mutum ya ɗauki wannan guda ɗaya zai amfani da shi?
Eh, haka na fahimta. Wannan yana tambaya ne akan za a zo wata matsala da babu wani nassi a kanta, saboda haka mujtahidai su za su faɗi inda ijtihadin su ya kai su. Wani lokaci ana tabiri da ijtihadin mujtahidai da cewa ra'ayin su mujtahidin. Za mu fi ƙarfafa riƙa cewa ijtihadi, domin yawancin aka ce ra'ayi, abin da watakila zai zo tunanin wurin wasu, wato kawai maganar banza, abin da ka ga dama kawai ka faɗa. A'a, ana nufin mujtahidai. Su duk mujtahidai abin da duk suka faɗa iya ƙarfin su kenan, abin da su suke ganin cewa shine gaskiya, in babu fa nassi. In akwai nassi ba a sauraron kowa, don mujtahidi idan ya samu kusuri har bai fahimci nassi ba, alhali ga nassi ƙarara, ba za a saurare shi. Matsala ce babu nassi, mujtahidai sun ijtihadi a kanta. To, kowane mujtahidi dai mu'abbadun bima awsalahu ilaihi ijtihaduhu. Kowane mujtahidi wajibi ne ya bi abin da ijtihadin sai kai shi zuwa gare shi, ba zai bar nasa ba ya bi na wani, haramun ne, sai in ya fahimci na wani shi yake da hujja. A wannan lokaci kuma ya bar ijtihadinsa kenan, ya dawo kan hujjan da yake gani ta fi fita. Amma ba zai ce a saboda yayansa ne, ko saboda malaminsa ne, ko saboda kawunsa ne, tunda ya faɗa ba zai saba masa ba. Haramun ne gare shi wannan. To, saura waɗanda ba mujtahidai ba, idan awam, awam su ne waɗanda ba su da ƙarfin ijtihadi, ba su da ala ta ijtihadi. Wanda ba da ala ta ijtihadi ana kiransa menene? Muqallid. Dole ya nemi wani mujtahidi. An yadda shi ma ya ƙwarya ƙwaryan ijtihadi. Ƙwarya ƙwaryan ijtihadinsa shine ya yi nazari sosai, a iya nazarinsa ya fahimci, ya gamsu da cewa malam wane a cikin wayannan maluma, malam wane watakila ilminsa ya zarci na wane, ko fahimtarsa ta irin wannan. To saboda haka sai ya bi maganarsa. Ta yi kuma a samu mutum ba ami ba ne, yana iya idan aka yi magana har ya dubi maganganun har ya kai ya fahimci nazarin wane ya fi nazarin wane ƙarfi. Wannan kiransa ɗalibin ilmi. A wannan lokaci wanda ya ga nazarinsa ya fi ƙarfi, to shine zai bi maganarsa. Shi ba zai iya istinbadi ba, amma dai yanzu an yi istinbadi, an faɗi, kowa ya faɗi hujjojinsa, to yana iya duba ya ga hujjojin wane sun fi na wane ƙarfi, to sai ya bi inda hujjojin suka fi ƙarfi. Ka fahimci tambayarka, amsar tambayarka? To madalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.